Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin siyasar zamani, inda muke tattaki zuwa ƙaramar hukumar Bunkure don ganin irin abubuwan da ake gudanarwa. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aliyu Bashir Mahmud Barkun, Baba Mai Gona Wafa. Ni an haife ni a garin Barkun a ƙaramar hukumar Bunkure, kuma na yi makaranta a Rano ta sakandare, na yi makaranta a jami'ar da suke garin Jos, University of Jos ta gwamnatin tarayya. Na gama karatun digiri na sociology, BSc Sociology 1983 na graduating, kuma na kama aiki a ma'aikatar ilimi. Daga nan na koma ma'aikatar sadarwa ta Nigerian Postal Service. Tun daga nan har na kai matsayin director, na ritaya, na shiga siyasa, kuma a yanzu ni ne chairman na ƙaramar hukumar Bunkure.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji me ya ja hankalinka ka tsunduma cikin harkar siyasa.
Alhamdulillah, abin da ya sa na shiga harkar siyasa shine burina da ra'ayina na taimakawa mutane. Da na sauka daga aiki na koma gida, ina zaune sai na ga zama a gida ba zai mun ba. Ina zaune kenan sai karanta jaridu da sauraron gidajen rediyo da tatsuniyoyi da hirar jama'a. In an yi sa'a da karatu, karance-karance na ilimi, na addini da na harkokin rayuwar duniya. To sai na ga zaman wannan ba zai yi ba. Ya kamata in dai ina da niyya ta taimakawa jama'a, to sai na shiga siyasa. Don ta harkar siyasa ne za ka samu matsayin da za ka taimaka mutane. Ina cikin haka na shiga siyasa, muna tare da jagoranmu na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina bin sa sau da ƙafa, muna harkokin duk abin da ya sa na yi, ina yi. Na nemi ɗan takarar majalisar tarayya, Allah bai sa rabona ba ne, na haƙura, muna nan tafe dai ana yi wa jam'iyya aiki. To daga ƙarshe ƙaramar hukuma ta zo za a yi zaɓe, Allah ya taimake ni ya tsai da ni ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma. To na shiga shugaban, na shiga harkar nema, Allah kuma ya taimake mu aka gama zaɓe lafiya, aka rantsar da ni na kama aiki. To ta hanyar haka na zo kusa da jama'a ta kan kusa da kusa, suna nan tare da ni, ina nan tare da su. To hanyar taimakon kuma ake ta yi, aka fara, in Allah da kuma shi za a yi har Allah ya kai mu lokacin da za a ce tena ta ƙare a sauka, in mun ci mu haye, in ba mu ci ba kuma wanda ya ci ya zo ci gaba ya ɗora inda muka tsaya.
Na'am, to a matsayinka na shugaban wannan ƙaramar hukuma, wane irin ayyuka ka gudanar na ci gaban wannan ƙaramar hukuma?
To da farko aikin da mutum zai yi dole sai da kayan aiki, domin aiki ba yiwuwa sai da kuɗi. To kuɗin gwargwadon hali gwamnatin Kano tana ta tsare-tsare, mai girma gwamnan jihar Kano ya tsare-tsare da zai sakarwa ƙananan hukumomi kuɗin da za su yi aiki. To amma rashin kuɗi baya hana a yi ayyukan da ya kamata a yi wa jama'a. To na duba na ga buƙatun jama'ar mu ba sai an kashe kuɗi ba ma za a yi gagarumin kuɗi na buƙata na farko. Da farko akwai matsalar wutar lantarki a garin Bunkure da ba su da ita. Saboda haka an yi wajen shekara da sama da shekara guda ba wutar lantarki. Sai na ga kuma ya kamata a nemo musu wannan dama da za a gyara duk abin da ya lalace don wuta ta samu. To an samu nasara. Alhamdulillah, yanzu a Bunkure za ka ga wuta, wani sa'in ta kwana, wani sa'in ta yini, wani sa'in ta yini ta kwana. Gwargwadon yadda dai hukumar ba da wutar lantarki ta ƙasa ta samu ƙarfin ba da wutar lantarki ga sauran gurare. In ta watso har Bunkure yanzu ana samun wuta. To wannan ya kawo ci gaba sosai, musamman ƙananan ma'aikatu kaga sun samu wutar da za su yi aiki. Masu walda, masu guga, masu abubuwa da yawa da suke buƙatar power, to suna da wutar yanzu da suke amfani da ita. Da kuma a haska gari, 'yan ƙananan sace-sace da ake da daddare duk lunguna da saƙo, yanzu akwai haske, wannan ya ragu. Ba ƙaramin nasara ba ce a samu haka. Sannan kuma ayyukan da za a yi na gyare-gyaren injina da suka lalace da sauransu. Duk dai abin da yake da buƙatar wuta, kawo sanadiyar da dawo da wuta garin Bunkure nan, Allah ya kawo sauƙinsa.
To ranka ya daɗe, ɓangaren ruwan sha, lafiya.
To bayan wannan kuma ɓangaren ruwan sha da lafiya da tituna da mu gyara makarantu suna cikin tsari. Idan Allah ya kai mu nan da kwana kaɗan ka zo, za ka ji shirye-shiryen da ake yi, aiki ya kan kama ƙaramar hukumar Bunkure. Domin duk tsarin da ake buƙata, abin da ake kira due process, to mun bi, kuma gwamnan mai adalci ne, yana nan yana shirye-shiryen sakarwa ƙananan hukumomi kuɗin da za su yi waɗannan ayyuka. To kaga Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Mun zagaya mun ga ina ne ake buƙatar hanya, mun sa a ciki. Ina ne makarantu suke buƙatar gyaran makarantu, mun sa a ciki. Ina ne ake buƙatar kujerun da za a zauna yara su yi karatu, mun sa a ciki. Kuma uniform ma da yara za su sa, mai girma gwamna ya wadatar da mu da su. Mun je a yayi launching na waɗannan abubuwa na kayan yara, uniform na yara, an bayar da su sama da 12,000 a ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma muna nan za mu raba azuzuwa na farko kenan, matakin farko, kafin a shiga mataki na biyu wanda za a bayar su ma a samu su. To haka ma fa gyaran famfo, famfunan tuƙa-tuƙa da yin sababbi da gyaran wanda suka lalace duk suna cikin tsarin da kwanan nan za mu fara su. Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan. In Allah ya kawo ka nan da sati 2 sai mu zagaya da kai ka ɗauki hotunan abubuwan da ake yi na game da aikace-aikacen ƙaramar hukuma. Wannan sakatariyar ma da kake magana a cikin tsarin shirin gyara take, ai ka ga ba a gyara take ba. To in ka zo wata ran ƙarshen ta nan da kwana 14, sai ba nan dai za mu zauna da kai ba, domin nan za ka tarar an rushe shi. Ana nan za a gyara, a yi sabo, sabon tsari, sabon gini, sabon salo, sabon kama da sabuwar cikin kansa. In ka shigo sai ka ce nan kwa na zo shekaran jiya da ta wuce, an kama gyara, gyara ya inganta.
Na'am. To ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kuka yi wajen ba wa mata, matasa da iyayenmu wajen kamar gudanar da ba su jari haka? Tunda mun ga wasu ƙananan hukumomin da ana irin wa'annan.
To kwanan nan Bai wuce sati guda ba muka ba mata guda 100 tallafin naira 50,000 50,000 su je su zuba jari da za su yi amfani da shi wajen taimaka ma kansu. To ba nan kenan ba, ai kwanan nan ma inda kana nan yau kwana 5 kenan mun raba wa samari da 'yan mata da magidanta abin nan POS wanda za su riƙa yin harkar business ɗin POS da shi, mun kuma ba su jarin da za su yi wannan POS da shi. Idan Allah ya taimaka ka ga mai POS guda ɗaya zai iya ɗaukan ma'aikata biyu zuwa uku, ka ga an kai aiki kusa da jama'a. Kuma harkar banki yanzu ta kai ga mutane kenan kusa da su. In kana neman ka tura iyalanka, kana zaune a Bunkure, sai kake so ka tura iyalanka kuɗi a Barkun, to ka ga daga Bunkure kuɗi zai kai Barkun tunda akwai POS, sai mai iyalinka sai su karɓi kuɗin su, ka ga buƙata ta biya, ba sai ka shiga mota ka je garin ba. Sannan ana so a tura maka kuɗin aiki a gona, kana gona kana aiki, akwai POS kusa da ku. Ƙauyen da yake nan shi ma an kai POS wajen. Dan POS terminal guda 100 haka aka raba, muka raba mutane don su samu sana'ar yi su kuma samu sauƙin harkokin gudanar tattalin arzikinsu. Ka ga wannan kenan. To bayan wannan akwai fa maganar NIN da ake da shi na matsala, rijista, takardar shaidar rijistar ɗan ƙasa. Mutanenmu da yawa da yake a lungu suke, kafin ka je birnin Kano mata ta kashe kuɗi ta je Kano ta je ta yi wani rijistar ɗan ƙasa, kaga aiki ne. To wannan matsala Allah ya kawo mana sauƙinta. Na yi tattaki na je na shiga hukumar ba da rijistar ɗan ƙasa ɗin, na same su na ce ku bani mutane su zo nan su yi mana sati ɗaya, sati 2 zuwa sati 3. Kowanne gari a cikin garuruwan ƙaramar hukumar Bunkure su je su zauna su sati guda a wannan garin da injinansu da kwamfutarsu, kowa ya zauna, mutane su yi layi. Kuma kamar nan Bunkure da muka fara a yanzu mun yi sama da mutane 700, kuma ko sati guda ba a yi ba. Kuma da ba su da shi. Rashin NIN nan kuma yana kawo cikas wajen karɓar tallafin gwamnati. Gwamnati ta turo da kuɗi, baka da NIN, baka da banki, baka da, to ba za ka samu kuɗin ba ai. Akwai kuɗaɗen da aka zo aka koma da shi. Wannan abu ya mun ciwo. Ga kuɗi ya zo, ga mata sun zo sun zauna tun safe, amma an sa NIN katin, an sa katin 'yan ƙasa, sai sunan mijinta ya fito. Ita ba ta da shi kuma ba ta iya zuwa ba. Ina ta ga kuɗin ma da kuma wayewar kan da za ta je Kano. To amma da na kawo musu nan har gida, yanzu a yau ɗin nan ake gaya mun an yi sama da 1,000. In sun yi 200 zuwa 300 sai su tafi Kano su yi printing, in suka yi printing sai su kawo musu katin sai su ba su. Kaga sauƙi ya samu. Kuma wannan POS ɗin zai buɗe musu account. Kaga shi kenan wahala ta ƙare, sauƙi ya zo, harkar gudanarwa duk sai ta ci gaba ba tare da an sha wahala ba.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, su waɗanda aka ba wa tallafin POS, ko akwai wani jan hankali da za a yi a kansu wajen riƙe wannan sana'a da aka ba su?
Abin da nake gaya musu, kuɗin nan ba kuɗi ne na sharholiya ba. Kuɗi ne da dole ne ka yi amfani da shi wajen gudanar da terminal ɗin da aka baka. In ka zo ka yi kuma kai kana da riba fa. In mutum ya karɓi kuɗi kana da commission. In ya zo ka yi deposit kuɗi a wajenka kana da commission. In ka buɗe wa mutum ATM ɗinsa ya kama aiki kana da commission. In ka zo ka buɗe masa account kana da commission. In ka zo ka yi masa NIN kana da commission.
To ai harka ce kuɗi zai ta shigo maka a kullum fa sai ka samu ƙaruwa. Ai ba abin ai sharholiya da shi ba ne a ɓata. So ina da kira ga duk waɗanda suka samu wannan dama su yi haƙuri, su tattalin arzikinsu, su ga sun yaɗa abun nan, an samu nasarori mai yawa. Kuɗi ya samu wani walwala an samu da kuma harkokin jama'a ya tafi ba wani cikas a cikin rayuwa. Komai ka same shi cikin sauƙi a ƙofar gidanka. To kuma ina kiransu da kuma cewa idan lokaci ya yi wannan kuɗi da suke samu to su ƙara faɗaɗa kasuwancinsu. Don waɗansu ai suna da shaguna da suke sayar da ƴan provision da sauransu. To in wannan commission ya shigo hannunka, to ka ƙara a cikin jarin, maimakon shi ya zama maka ka faɗaɗa kashewa, to ya zama maka ka faɗaɗa asusu. Yanda za ka girma ka zama wane, kar ka zama kawai sai dai ka samu hannu baka hannu ƙwarya. Wannan baya kawo ci gaba ko da ƙanƙani. So ina kiransu da su duba, su yi aikin da lura, tattalin arzikinsu ya bunƙasa, daman manufa kenan.
Na'am, to me burinka da 'yan wannan ƙaramar hukuma zuwa gaba?
Na fata na da su shine na zo na same su da buƙatu da yawa. To ina fata kafin na tafi na rage waɗannan buƙatu. Na san ba zan iya gama gaba ɗaya ba, amma dai zan iya ragewa. To kuma ina fata za su bani haɗin kan da za mu rage wahaloli da matsalolin da suke ƙaramar hukumar. Kuma fata na shine in ci gaba da sama musu aikin yi, kowa ya samu abin yi, in sa su alƙibla ta gari wacce za su samu su san cewa su san zafin kansu, su san abin da ya dame su, su san abin da za su taimaka wa junansu, su san abin da za su taimaka wa ƙaramar hukumar ta ci gaba. Haɗin kansu nake nema da kuma lafiya da zama lafiyarsu.
Na'am, to babu wani ƙalubale da ake samu a wannan ƙaramar hukuma?
Ƙalubalen shine kawai a jama'an mu suna da yawa. So muna da buƙatar taimakon gwamnati ta shigo mana gaba gaɗi. Kamar yanzu titin da ake mana na kilomita 5 ɗin nan na cikin gari. Garin dama na ruwaci ne. To an zo an ƙwaƙule kuma mai aikin nan baya yi. Mutum ne wanda ba shi da kayan aiki. Ya zo ya karɓi kwangilar da ba zai iya ba. To na kai ƙararsa wajen gwamna kuma nan take gwamna ya rusa wannan kwangila. Ya ce wani zai ba, shi ba zai iya ba. In ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Capacity capacity ne. Ai kowa da abin da ya ƙware a kai. In ba ka ƙware ba ka ba wani, kai ka tafi inda ka fi ƙwarewa ka je kai naka harka. Ka bar wa masu gurin su yi aikinsu wanda suka iya. To irin waɗannan matsalolin su muke samu. Wani ɗan kwangilan an bashi bai iya ba, bai san ma yadda zai yi ba. Kawai ya je nan yana da ƙafa ya samo abu. To shi wannan gwamnan ba mai wasa ba ne. In dai har ba za ka iya ba, ba zai jira ka ba, tafiya yake yi. Sai an ce in rana ta fito tafin hannu baya toshe ta. Kuma you can't stop the moving train. Ba za ka taɓa tsayawa ka gaban jirgi ka ce ka hana shi tafiya ba. Shi wannan gwamnan matafiyi ne na aiki. A shirye yake. In ba ka iya ba, ba ni guri. Haka al'amarinsa yake.
Na'am. To me fatan ka zuwa ga shi mai girma gwamna da mataimakinsa da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Kwankwaso?
Fata na farko shine jagoran mu ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027.
Na'am.
Duk wani soyayya da za ka nuna masa, da za ka nuna jihar Kano da ƙasar Najeriya ba za ta kai ga tasirin komai ba in Allah bai ba shi shugabancin Najeriya ba. Saboda mutum ne jajirtacce, gogagge ne, ya san me ya kamata
To kuna ganin in Allah ya ba shi shugabancin shine ƙasar za ta gyaru ta dawo daidai yadda take?
Da izinin Allah Muna fata idan Allah ya ba shi, Allah zai riƙo da hannunsa.
An yi haka da Buhari fa ranka ya daɗe.
Ai shi Buhari ba shi yake ba. Ai shi Buhari kawai niyyarsa kawai ce ni ne shugaban ƙasa shi kenan. Amma shi wannan ba wai niyyarsa kawai shugaban ƙasa ba, ni ne ina da niyya, ina da plan ɗin da zan gyara ƙasa. Da Allah zai sa ka karanta manufofinsa, blueprint ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a kan Najeriya, a kan ɗan ƙasan nan na Najeriya tun daga ƙasa zuwa sama. Da ma ba sai lallai ka ji tsoron ka haɗa shi da wani Buhari ba. Shi Buhari kawai ba shirye yake ba, shigowa yayi kawai dan a ce masa Mr. President.
Na'am.
Ba wai dan a ce na zo aiki ba, a'a, shi kawai ansa sunan yake so yi. Ya ku ansa ya tafi, shekara 8 ya yi ya tafi, kai ma ga kana kallo.
To yanzu kuna ganin 2027 a bawa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso?
Zahiri idan an ban masa, da izinin Allah za a samu canji a ƙasar nan. Domin shi ya dogara da Allah kuma yana dogaro da shawarwari na mutane kuma yana da ƙwararru da suke tare da shi waɗanda za su taimaka masa, tallafa masa a juya wa ƙasar nan alƙiblar take kai. Domin ƙasar yanzu maimakon ta yi gaba baya take, maimakon ta yi gaba baya take. Ni da kai yanzu duk fa zafi muke ji, zafi muke sha, aljihun mu ya ƙi kumbura, cikin mu ya ƙi samun annuri, fuskar mu ta ƙwanjame, komai namu ya mana wahala.
To ai kuma ana magana za a ba ku grant ɗinku na local government.
Na. A wannan magana ta local government wani babban abu ne dogo daga kawo. Kaga wannan autonomy da ake faɗa, Duk fa autonomy nan da mutum in ya yarda cewa wai zai samu wani autonomy, kawai yana yaudarar kansa ne. Ai magana tana can a National Assembly, tana constitution. Babu, in ba a yi constitutional amendment ba, ba wani autonomy ƙaramar hukuma. Ina gaya maka gaskiya. Saboda har yanzu ƙananan hukumomi a ƙarƙashin majalisar jiha suke. Kuma majalisar jiha ita ce uwarsu, ita ce ubansu, ita za ta yi musu komai. Kuma autonomy ya za a idan an baka kuɗi kuma sai ka ɗauka sai kai ne wuƙa kai ne nama? Ai akwai due process. Akwai hanyar da za ka bi ka aiwatar da duk abin da kake so ka aikata. Har yanzu ko an ba da autonomy, akwai matakin da sai ka kai wa gwamna ya sa maka hannu. Wanda bai sani ba shine zai yaudari kansa ya riƙa cewa wani autonomy, autonomy, autonomy. To autonomy na me? Akwai wani supreme leader ne banda Allah? Kowa a ƙarƙashin wani yake. Don haka mu daina yaudarar kanmu, mu daina ɗauka wai an zubo kuɗi kawai wa sha sha sai kawai ka yi abin da kake so. Ba zai yiwu ba. Gwamnati a tsare take, tana da tsarinta. Da mu shugabannin da talakawan ya kamata mu sani. Dan an ba local government kuɗi ba an ce je ki kashe yadda kika ga dama ba ne. A'a, an ce ki bi tsari, ki ba jama'a aiki. Kuma kusaci na gwamnati da jama'a, haƙiƙa sai da kayan aiki zai tabbata. To amma a tsare yake. Ba kuɗi ne da kawai aka zubo. Don waɗansu su tunaninsu za ku samu autonomy. Ai gobe yanzu na canza mota, gobe yanzu na sai gida, gobe yanzu na ƙara mata. To kuɗin naka ne za ka yi wannan sharholiyar da shi? A'a, a tsare yake. Kuma in dai har ba a gyaran constitution ba, to ko gobe aka sa wa ƙaramar hukuma kuɗi, jiya yau ce. Illa iyaka tana ganinsa, amma ba ta da wani iko a kansa. Ikonsa yana ƙaramar hukuma, ai yana majalisar tarayya, majalisar jiha, sorry, majalisar jiha ita za ta tsarin da ta yi tun act ɗin da aka yi, sai an yi amending, an gyara. In an gyara, alhamdulillah. To kuma gyaran nan fa sai fa majalisar jihohi kaso 2 daga cikin 3 sun amince. Kwana nawa za a yi ana bin su? Ku zauna ku gyara, ku zauna ku gyara, a samu kaso 2 daga cikin 3. Kaga shekara ta shafe, wata shekarar ma ta shafe, ba a gama ba. Kuma waɗansu da gayya za su ƙi, waɗansu kuma su ce alhamdulillah mun yarda a ba su autonomy ɗin. Waɗansu kuma su to ba kai ga wannan zato ba, dan Supreme Court ta yanke alƙalanci, ai kaga akwai sauran rina a kaba.
Na'am, to sai a yi wani fata na gaba zuwa ga mai girma gwamna da kuma mataimakinsa.
Fatan mu shine shi ma gwamna ya maimaita. Ai abubuwan da yake a Kano, Abba gida gida kenan. Abba dawo dawo, Abba sarkin aiki. Abba ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Shi wannan gwamnan ni ban taɓa ganin mutumin da baya son hutu irinsa ba. Fatan da nake masa kawai Allah ya ƙara masa lafiya da zama lafiya. Yadda ya taso yake ayyukan nan na alheri ga jama'ar Kano da jihar Kano, Allah ya taimake shi ya ɗore har ƙarshe, kuma ya sake maimaitawa idan lokacin zaɓe ya yi. Ai jama'a ma za su yi hukunci a tsakanin gwamnatin da ta wuce da wannan gwamnan da yake kai, wacce ce tafi kawo musu amfanin democracy ɗin da ake cewa roman demokradiyyan, wacce tafi kawo musu, wacce tafi kulawa da su, wacce tafi kulawa da 'ya'yansu, wacce tafi kulawa da lafiyarsu, wacce tafi kulawa da walwalarsu, wacce tafi kulawa da tsaronsu. Ya kamata su gani su yanke hukunci. Kuma in Allah ya yarda muna yi masa fatan alheri, in Allah ya yarda kuma in Allah ya yarda shi zai sake yin gwamna a jihar Kano. To kuma alhamdulillah tsakaninsa da mataimakinsa sai godiya ga Allah. In ka gansu kullum kowa yana cikin annashuwa da farin ciki da ƙaunar juna. Kana ganin su kai ba sai an gaya maka ba, ka san akwai haɗin kai a nan wajen. Za ka ga yadda kowa yake tafiya a tsari saboda tarbiyya ce da su ta jagora. Kuma suna nan kansu a haɗe, hankalinsu a haɗe. So ina musu addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da wannan zama lafiya nasu. Allah ya kaɗa duk wata fitina, duk wanda zai kawo musu sharri ya ce wani abu ya tsaya da ƙafarsa, Allah shi kuma ya karya tasa ƙafa. Ya bar Abba da ƙafarsa. Allah kuma ya daɗa mana ci gaba, ya kawo mana lafiya da zama lafiya.
Amin.
Shi kuma mataimakin gwamna muna masa fata. Abba yana tafiya ya ɗare kujerar nan. Shekara 8 in ta zo ta wuce, shi ma ya zo takwas ɗinsa. Ya gama ta lafiya tsaf. Tunda ɗan juma ne da ɗan jummai, aikin alheri za su yi ta mana a jihar Kano, kuma abin da muke so kenan, kuma muna musu fatan Allah ya daɗa taimakon su, Allah ya daɗa zama gatan su, kuma Allah ya ƙara musu danƙon zumuncin su da jagoran mu na ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masha Allah.
Masha Allah.